Tunanin gwamna na cewa ya mai da asibitin Yariman Bakura cewa asibitin koyarwa, amma akwai matsaloli tattare da ma'aikata wanda ya danganta da yanayin albashinsu, wanda ba za ka mai da asibiti ta koyarwa ba a ce ma'aikata kuma suna da complain.
There is hope for our members. There is victory for us. Forward ever, backward never. In the struggle for our members, there is victory. Soweto! Soweto!
The Africa!
The Africa!
In Soweto!
Struggle Until victory Thank you very much.
Continue! Is achieved.
Assalamu alaikum. Yan jarida, barkan ku da zuwa wannan asibiti. Sunana Nurse Aminu Abdullahi, Comrade Aminu Abdullahi, sakatare na JHESU. Da farko dai muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala, kuma muna godiya ga gwamna akan irin kuɗaɗen da ya kashe ma yake kan kashewa ma asibiti, saboda yana son ya mai da ita asibitin koyarwa. Tunanin gwamna na cewa ya mai da asibitin Yariman Bakura cewa asibitin koyarwa, amma akwai matsaloli tattare da ma'aikata wanda ya danganta da yanayin albashinsu, wanda ba za ka mai da asibiti ta koyarwa ba a ce ma'aikata kuma suna da complain. Na farko, gwamna ya naɗa kwamiti wanda da leadership na ita kwamishinan lahiya saboda a yi adjusting na consolidated salary, watan salary na ma'aikatan lafiya, saboda ya yi 30,000 minimum wage. Bayan an yi wannan salary tun Julai, sai muka gano cewa ma'aikatanmu na Yariman Bakura haƙoƙin da ya kamata a sa musu ba a sa musu ba. In fact, sai muka gama cewa shi implementation din ma ba a yi shi yadda ya kamata ba. Na farko, muka yi observing cewa akwai wasu allowances da tun lokacin da aka gina Yariman Bakura ma'aikatan Yariman Bakura suna saman kan shi, amma yanzu sai muka ga cewa yanzu an cire shi. Na biyu, level ɗin da mutum yake yana level 12, sai a mai da shi level 10 ko level 12. Steps in kana step 1, 2, 3, sai a mai da kai kana step 5, sai a dawo da kai step 1. Definitely albashin ka dole ya uku. Na uku, sai ma ga akwai wasu ma'aikatanmu wanda ma'aikatan lafiya ne, amma albashin sai ya koma irin na sauran kaman na wasu ministries wanda ba minister ta ba ministry ta ba ma'aikatan lafiya ba. Mun yi complain sosai zuwa ga hukumomin da ya kamata, kuma an ba mu tabbacin cewa insha Allah abubuwan nan za su daidaita zuwa wannan albashin da aka yi na wannan satin da muke ciki. Amma sai muka samu akasin haka. To, addu'o'inmu da kuma roƙon da muke ma gwamna shine, tunda gwamna yana tunanin cewa zai mai da asibitin Yariman Bakura kamar asibitin koyarwa ta jiha, to muna kira gare shi don Allah ya ba da dama na a yi implementing din wannan allowances ɗin da aka cire mai Yariman Bakura, kamar status allowances. Akwai call duty, akwai ma'aikatan da suke call wanda in ka zo ƙarfe 4 sai ƙarfe 8 na safe za ka tashi. Akwai allowances ɗin da ya kamata ba a baka. Akwai hazard. Kowa ya san da cewa federal government ta ƙara ma ma'aikatan lafiya hazard, amma har yanzu asibitin Yariman Bakura suna ansa 3,500 ne a matsayin hazard ɗinsu. Sannan muna asibitin Yariman Bakura tun lokacin da aka gina ta akwai abin da ake ce ma autonomy, watan abin da cin gashin kanta. To sai muka lura cewa wannan cin gashin an jaye shi daga ita asibitin Yariman Bakura, wanda shi ya kawo, shi haddasa duk wannan matsalolin da ake ciki. Sannan akwai board members, watan shugabannin gudanarwa na asibiti. Kamar yadda aka yi duk kowace tertiary institution tana da wannan board member wanda za su don lura da yadda asibitin take tafiya, wanda kuma duk wannan ƙorafe-ƙorafen mu, inda a ce akwai board members, da su za su iya bi su lalle su kwato mu a ma'aikatan Yariman Bakura haƙƙinsu. Saboda haka muna kira wa gwamna don Allah ya diba wannan abubuwa, wannan buƙatu namu, saboda Yariman Bakura ita ce kawai babban asibiti ta jiha wadda ake ce ma tertiary health institution. Ita kaɗai ce ba wata da federal. Muna da federal government, har daga federal government da jihohin na kusa, Neja, Sokoto, Kebbi, Kaduna, duk suna zuwa Yariman Bakura saboda su samu, saboda yanda ake gudanar da aikin Ya fi na sauran jihohinsu. In fact, ba ma nan ba, har wasu ƙasashen waje suna zuwa Yariman Bakura saboda su samu wannan tagomashi. So saboda haka a da kenan, amma yanzu abubuwa duk sun lalace, saboda mutane da yawa wanda suke da experience sun bar Yariman Bakura. Da yawa ma'aikatan yan lahiya wanda suke Yariman Bakura, wanda aka wala da su, wanda lokacin da Yariman Bakura tana Yariman Bakura, duk sun kauce, sun tafiya su. Saboda muna kira gwamna, yanda mun san wasu complaints ba su kai gare shi ba, don muna da tabbacin yanda yake kula da ma'aikata, inda har ya samu wannan information, mun tabbata da cewa insha Allahu zai duba kuma zai yi abin da ya kamata. Saboda haka muna kira gwamna don Allah ya taimaka ma ma'aikatan Yariman Bakura, domin suna cikin yanayi, ita kanta asibitin tana cikin wani yanayi. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.